Za mu fara labarin namu da ƙasar Jamus, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta ƙasar Jamus ta shiga jerin ƙungiyoyin da suke neman ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Mason Greenwood, wanda ƙungiyar ta shirya sayar da shi a ƙarshen wannan kakar da muke ciki. Ɗan wasan dai, wanda a shekarun baya aka zarge shi da yi wa wata budurwarsa fyaɗe, Manchester United ta bayar da shi aro na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe ta ƙasar Spaniya. Kuma a ƙarshen wannan kakar ɗan wasa shine ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa hazaƙa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Getafe, wanda hakan ya sa a ƙungiyoyi da dama irin su Borussia Dortmund da Atletico Madrid da Juventus da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund suka shiga zawarcin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ingila, wanda a baya taɓa buga ƙasar Ingila wasa. Nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wato Mikel Arteta, yana ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a ƙoƙarin da yake na sake sabon kwantaragi a ƙungiyar. Ɗan kocin dai tun bayan da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya lashe kofi guda ɗaya, kofin ƙalubale, sannan kuma ya kai ƙungiyar mataki na biyu a jere a gasar Premier ta ƙasar Ingila a kakar wasa ta shekara ta 2022 zuwa shekara ta 2023, sai kuma kakar wasa ta shekara ta 2023 zuwa kakar wasa ta 2024. Kuma ɗan wasan kuma Arteta ɗan asalin ƙasar Spaniya ya kai Arsenal wasan kusa da na kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai, kafin daga baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta yi waje da ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham kuma ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig domin ɗaukar ɗan wasa wato Timo Werner a matsayin zaman aro na shekara na kakar wasa guda. Da ɗan wasan da ya shafe watanni 6 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a matsayin aro na watanni 6, kuma kawo yanzu ƙungiyoyin biyu sun ƙara amincewa da wani aron na tsawon kakar wasa guda ɗaya. Ɗan wasan dai ɗan asalin ƙasar Jamus yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham suke fatan za su taimaka mata wajen ganin cewa ta taɓuka abin a zo a gani a gasar Premier ta shekara ta 2024 zuwa kakar wasa ta 2025. A nan kuma ƙungiyoyi a ƙasar Saudiyya su ne suke zawarcin ɗan wasan tsakiyar Manchester United, wato Casemiro ɗan Brazil. Ɗan wasan dai ana sa ran zai bar ƙungiyar a ƙarshen wannan kakar, bayan da a wannan kakar bai taɓuka abin a zo a gani ba, kuma gaba ɗaya ma dai ƙungiyar ba ta abin da a zo a gani ba. Sai dai ƙungiyoyi da suka haɗa da Al Nassr wanda ɗan wasa Cristiano Ronaldo yake cikinta, sai kuma ƙungiyar Al Hilal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Qassim, dukkanin suna zawarcin ɗan wasan ɗan Brazil wanda ya koma Manchester United shekaru 2 da suka gabata daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Na kuma ɗan wasan Madrid ɗin ne wato Rodrygo yake ci gaba yake son ya ci gaba da zama a ƙungiyar, bayan da wasu rahotanni suka bayyana cewa idan har ɗan wasa Kylian Mbappe ya koma ƙungiyar, to ɗan wasa Rodrygo zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ɗan wasa Rodrygo dai tuni aka fara danganta shi da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta ƙasar Ingila. Ƙarshen labarin kenan.
Be part of our brand. Leadership for God and country.